ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar kullum barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka. Insha Allahu tambayoyinku dai suna nan, za a ci gaba da karantawa, malam ya ci gaba da amsawa. Mai tambaya na farko yana tambaya yana cewa, ina tambaya ne, mace ce ta tafi Saudiya don yin sana'a. Bayan ta tafi sai ya ga wadda ya dace ya aura, sai ya aura, sai ya sa ta a ɗakinta, kwashe mata kaya ya kai shi inda ya kamata. To bai sanar da ita ba, sai 'yan uwanta ne suka gaya mata da 'yan uwansa. To daga baya kuma ya zo ya ba ta haƙuri. To malam, wai auren yayi kenan ko me hukuncin wannan aure?
Bismillah.
Shi ma mai tambaya ta biyu kusan kwatankwacin haka ne, ita kuma akasi aka samu, mijin ya je aiki sai ya yi aure, kawai sai sallama ta gani cewa ya shigo da mata amarya. Wai shi ma wannan auren yayi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Daga cikin kurakuran da ake tafkawa shine mutum ya tura matarsa ta tafi aiki wata ƙasa ba tare da maharaminta ba. Ko kuma shi ya tafi aiki wata ƙasa yana da mata ba tare da ya ɗauke ta sun tafi ba.
Haka.
Sai ka ga mace tana wani guri, mijinta yana wani guri.
Haka.
Ko ita ce ta tafi ko shi ya tafi. Wannan ana tafka wannan kurakuran musamman a Afirka da yawa. Aka je ka tare da mata tili a Saudiya, mazansu sun turo su suna so suna zaune a nan.
Salam.
Ko ka tare da mutane da yawa a Lagos ko a Abuja ko a wani gurare na neman kuɗi, ka tare da mutane wani ya shekara 5, 4, 3 bai je gida ba.
Salam.
Musamman mutanen yankin nan namu suna nan da yawa. Za ga suna yawan tambaya, ko in kai magana kan irin wannan su taimaka tambaya, wallahi malam bani da kuɗi ne ko kaza ko kaza. Wanda kuma ka'ida ta musulunci bai kamata mutum ya wuce wata 4 ba tare da yana kusa da matarsa ba, in ba wata larura ce babba ba. To wannan ba za a ci kowane aure yayi, babu sharaɗin za ka yi aure sai ka gaya matarka.
Haka.
Ba wanda ya faɗa haka.
Haka.
Yawa. Saboda haka in ka duba cikin rukunan aure da sharuɗan aure da mustahabban aure da halattattun aure duka babu inda aka ce matarka sai ka gaya mata kafin kai aure.
Haka.
So wannan ya dangana ga irin kai ko matar taka, yaushe ya kamata ka gaya mata.
Kuma zamantakewa da
Wata mata sun kasu kashi 5 idan za a aure ƙaro musu aure. Wata mata ya kamata ita da kanta ma za ta gaya maka cewa ya kamata ka ƙara aure, kuma har ma ta shiga cikin masu hidima. Wata ma ita za ta nemo maka matar da kanta, ta ce na samo maka mata da nake so ka aura. Saboda kaga wannan zumuntar taku da fahimtar juna, ko kuma ita kanta ta fahimci tana da wata larura da ya kamata a ce ka ƙara auren. To kaga wata kuma ba ita za ta nemo maka matar ba, amma za ta taimaka maka da shawarwari da abubuwan da za ka yi lokacin da za ka yi aure. Wani kuma mijin dama kafin ya auren zai gaya matarsa ga ma irin matar da zai aura, wataƙila ma ya gaya mata irin tsarin zaman, ya ma nuna mata inda ita za ta zauna da inda amarya za ta zauna, har ma ya karɓi wasu shawarwarinta, da ita dai ake tsara auren.
Haka.
Wata kuma yanayinta na halittarta ko na kishinta ko na zafinta, to in ka gaya mata ma za ka yi aure, to dole a samu matsala. Da haka wata sai an gama auren kaf a yi ta ɓoye mata, a tara kuɗin aure bata sani ba, a yi lefe bata sani ba, sai an ɗaura aure sai dai kawai ta ji labari cewa mijinta ya aure.
Sai dai ta ji guda yana tashi.
To abin da za ta yi sai ta yi. Wata ta yi fushi mai tsawo, wata ta huce, wata ma sai an sake ta, wata ma fitar ta kenan ba za ta dawo ba, da ka ƙara aure kawai ku rabu. Wata kuma za a yi rigima, a ci gaba da rigima, ana zaune a yi ta fafatawa, haka za a zauna har tsawon lokaci. Wasu daga baya a daidaita, wata ba za a daidaita ba. Wata ma sai ta tafi gida ta je ta huce sannan ta dawo. Wata ma kuma sai an sake ta daga baya a dawo da ita. Wata kuma ta fita kenan ba za ta dawo ba.
Haka.
So ya dangana ga irin yanayin kishi da yanayin ɗabi'a na mace da kuma irin abubuwan da ka gina ta akai kafin ka yi auren.
Haka.
Wani za ka ji a ci magana yana cewa wallahi in dai in kina nan ba zan ƙara aure ba, har ta saba.
Haka.
Wani kuma ya bari an samu shekaru masu yawa, ta yi ƙarfi ita da 'ya'yanta da zuriyarta sun kafu sosai, to shigo da wata zai wahala. Wata kuma za ga abin da ya shafe ta, za ka ƙara auren ka ka ƙara. Wata kuma tsoron da take ji kakka yi aure ka juya mata ita baya, in ta san ba ka juya mata baya baka da matsala.
Haka.
Wata kuma ta san cewa za ka iya adalci, ba abin da ya dame ta, za ka je ka ƙara aurenka. Wata kuma ta san Allah ne ya ce ka yi, ko da dai tana jin zafin za ta haƙura ta samu ta nemi lada a wajen Allah.
Haka.
To wannan ya sa mata suka bambanta. Watan ka gaya mata yana da muhimmanci, watan kuma sai bayan an yi, wata kafin a yi, kowace da irin yadda za ta karɓi labarin aure, ko kafin a yi ne, ko bayan an yi ne, ko kuma lokacin da za a yi ne. To kaga wannan wani za ka ga sai ya ɗauki matarsa ya kai ta ma Saudiya ana haji ko ana umara, nan kuma ana ɗaurin aure. Ka gani haka zai wata wani wani dama ta ga ya canza murya, ya canza yare, yana ɗan siyo kayayyaki, yana cewa a canza, to ta san aure zai yi.
In ta dawo ta
Wata kuma in ta ga cewa ana mata kyaututtuka ta san aure za. Wata kuma ta ga an ɓata rai, an sha kunu, ana neman rigima da ita, to aure ake son za a yi. So mata sun karanta maza da yawa, sun fahimci ɗabi'o'insu da halayensu. Kawai abin da muke fata shine dai bai kamata ka saka ta a cikin ɗakin wata ba.
Haka.
Wannan kawai kuskuren da kai kenan. Ya kamata a ce ka nemi wani ɗaki daban, kuma ita ma a san dalilin da ya sa ta tafi ɗin ta ƙi dawowa.
Ita ma ɗakin ta daban. Haka.
Da izinin ka ta tafi ta ƙi dawowa, sannan inda izinin ka ne, wa ya baka kai kuma izini ka ba mata ka izini ta tafi wata ƙasa, kai kana wata ƙasa, ba mu harami ko ɗaya a can?
Gaskiya ne. Da kuma da niyyar sana'a.
To kuma da niyyar sana'a.
Haka.
Kaga an tafka kurakurai da dama, kai kayi kurakurai, ita ma ta yi. So da haka a do a zauna ka aure ya mutu, a ci gaba da gyara abin da aka gyara, a baka ta na kurakurai, da kuma yadda za a ci gaba da zaman lafiya auren ya ɗore.
To Allah ya datar da mu. Ta ce, Malam, assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi kuma ina gaishe da ku. Ina da tambaya. Mace ta zo Saudiya da ciki, kuma babu dangin mijinta ko babu kowa. To wai yaya sunan zai kasance? Za a iya yin suna a Najeriya ko kuma ya al'amarin yake?
Mai suna? Ai mai suna kuma a sawa yaron suna?
Ko kuma tana nufin taron suna ko tana nufin yanka dabbar?
To yanka dabba ko ina za a iya yankawa, sa suna kuma daga ko ina za a iya sawa.
Haka.
Wannan ba matsala ba ne.
Haka.
Taron suna ku dama al'ada ce, in ba a yi ba ma ba wani matsala.
Haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Malam, ina son a warware mu wata matsala. Mun tashi da safe ni da matata, sai na ga fuskar matata ta yi kama da mahaifiyarta. Dama mun taɓa yin musu da ita. Nake ce mata tana kama da mahaifiyarta. To ran nan kuma sai idona ya nuna min ƙarara cewa tabbas ta yi kama da mahaifiyarta. To wannan kalmar da nake gaya mata, malam, akwai hukuncin wani abu ne a kai? Allah ya saka wa malam alkhairi.
Shi abin da ake kira zihari, wato mutum ya ce zahariki ka zahar ummi, bayanki ya yi kama da bayan mahaifiyata ko ‘yata ko jikata ko ‘yar uwata, duk dai waɗanda suka haramta mutum ya aura shi ake kira zihari. Wanda an yi shi a zamanin jahiliya aure ya mutu har abada. Amma da musulunci ya zo sai ya gyara, ya ce aure bai mutu ba, amma mutum sai ya jira tukuna ya yi kafara kafin ya ci gaba da mu'amala da matarsa.
Haka. Haka.
Wanda kafaran nan matakin farko shine zai je siyo baiwa ‘yanta.
Haka.
Idan ba shi da ƙarfin yin wannan sai ya ci sai azumi guda 60. Ba zai azumi 60 sai ciyar da miskinai 60. Kamar daidai yake wajen karya azumi da jima'i. Wannan shine abin da zai yi. To amma malamai sun ce idan kama a zahiri take, lalle an ganta an ga uwar sun yi kama, ko an ganta an ga babar taka sun yi kama kwabo da kwabo.
Babarta ba babarsa ba.
Ai ko babarsa ko babarta ai duk haramun ne. Wata da ta zama haramun da babarsa da yarsa da matarsa da jikarsa, duk wacce ya zama haramun ya aura, in ya kamanta ta da babarsa shine zihari.
Shi ne fa.
Babarta ai haramun ne tunda ya auri yarta.
Gaskiya ne.
Yarta haramun ne tunda ya aure ta.
Gaskiya.
Yarsa haramun ce tunda duk wanda yake da alaka ta zama haramun gare shi ko haramun ta kan saboda ya aure ta, duk sun shiga cikin zihari.
Haka.
Saboda haka ya ce ta yi kama da babata ko ta yi kama da babarsa duka ɗaya ne a wajen haramci, tunda haramun ne ma babar tasa, babar ta ma haramun ne.
Haka.
Wa ummahatu nisa'ikum allati. A gani to wannan shine. Saboda haka idan kamar ta zahiri ce wacce dama da an gansu an gansu, in ka faɗa wannan kowa ma yana faɗa.
Haka.
Cewa wannan ya kama da wani, kaga wannan labari ya bayar. Wancan ko an yi shi ne da nufin kamanta haramun da halal, mushabba da mushabbahun bihi da adatu tajbih da wajh hashabai.
To.
Babarsa ta yi kama da matarsa, to matarsa halal ce, babarsa haram ce.
Babarsa kuma haram ce.
Kamanta halal da haram wasa ne da addini, musamman uwa ko kuma ce ta haramta aura.
Haka, haka.
To a taƙaice dai shine ma'anin zihari. In ka yi da nufin zihari ne babu kama a fili, to kaga wannan ya zama zihari. In kuma da kamar a fili kowa ma yana faɗa ba kai ba, duk wanda ya ganta zai ce ta yi kama da babata, to kaga wannan ba zihari kai.
To Allah ya datar da mu. Tambaya ta ce menene hukuncin da mutumin da ya ce da matarsa na rabu da ke?
Kalmar kawai ya gaya mata. Shin saki ne?
To za a duba al'adar garin da yaren garin da kuma yadda suke yin saki a garin. Idan an a garin an cewa mutum ya ce wa matarsa ya rabu da ita, yana nufin saki ne, shikenan ta saku.
Haka.
Domin shi kinaya da tasarihi da sarihi da kinaya na saki yana da alaka da al'adar gari.
Haka.
A wani garin abu kinaya ne, a wani garin kuma sarihi ne, a wani garin sarihi ne, a wani garin kinaya ne. Da haka al'ada tana taka rawa sosai wajen amfani da lafazin saki.
Haka.
Duk da Qur'ani ya kawo guda uku, ya kawo talaq, ya kawo fariqohunna, ya kawo sarrihohunna. Ka gani shine ma'anan ya sauwaƙe mata ko ya sake ta ko ya rabu da ita. To kaga idan a garin su ya rabu da ita alaman ya sake ta ne, to kaga ta riga ta saku.
Haka.
In ba haka ba to sai a tambaye shi, kamar ya ce tafi gidanku ne, sai a tambaya a ji me kake nufi. In ya ce a na nufin yana nufin ya rabu da ita a matsayin ya sake ta, to shikenan ta saku. In kuma a garin dama in dai mutum ya kalli mata sai ya ce ya rabu da ita, saki ne, to kaga ba magana, ya riga ya zama saki.
To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, lokaci ya cin mana. Mune kowa fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana abin da kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.